Duk masu yin wayannan maganganun da suke ta so sai an yi rigima a Kano, da suke munna suke ganin rigima ita ce ribarsu a cikin wannan harkar, ko kuma sun ci zaɓe ko suna kusa da waɗanda suka ci zaɓe suke ganin za a yi da wannan ba za a yi da wannan ba. Ina ganin suna da wasu abubuwa guda uku. Na farko dai, da wani karin magana da muke kiran irin waɗannan 'yan siyasar, irin 'yan siyasar nan ne da ba su girma a constituency ba, yawo suke zuwa garuruwansu, ba su da analysis, ba su kalli zaɓe yadda ya kasance ba. Ina so in faɗi wata magana, kuma ina so a cikin ku kowa ya je yi tadabburi a kanta. Za ku san waɗannan mutanen a gida ne, local government, a tsakiya ne, a matakin jiha ne, da suke ta so sai sun kawo mana problem a cikin wannan harkar. Ina so in gaya muku wani abu da za ku ji hankalinsu su kalli wannan abu. Ina so su saurara su ji. Bayan mun yi zaɓe na farko mun gama, na ce dai kowa ya je ya nemo ƙuri'un yadda zaɓen ya kasance. Da hannuna na aika wa hukumar zaɓe ta Abuja cewa ta ba mu zaɓuɓɓukan da aka yi a 2019 da na 23. Suka rubuta mun takarda cewa za su tsaya su yi aikin. Ishe ba su da rekod ɗin ma. Daga jihohi na gana yawo da takarda ta cewa suna neman wannan information. An turo Kano, mun fara ganin rahoton da suka fara aiko mana. Za ka ga a zaɓen shugaban ƙasa a Kano ta Kudu, da zaɓen ɗan majalisar dattawa, da zaɓen ɗan majalisar wakilai, ka je ka zuba ka duba ƙuri'un, za ka ba wa kanka amsa. Ba na so na yi magana akan wani. Na biyu, wayannan mutane ba su yi wannan ƙididdigar ba. Da aka zo zaɓe na biyu, mu political scientist ne, theoretically kuma practically dole ka yadda da mu, don mun yi karanta siyasan nan a aji, kuma certificate of return ina dai gashi nan kusan guda shida. Ko mahaukaci ko ya san cewa wanda duk ya samu certificate of return irin wannan ya kai a ce practical politician ne. Idan ka haɗa wayannan abubuwan, ka ɗauko wancan zaɓen da aka yi, tu muka gama da APC, kowa ya koma ana munna an ci zaɓe. Bambanci na da abokin takarata 119,000. Kowanne idan ka kalla ɗan majalisar tarayya a wannan ƙaramar hukumar da ɗan majalisar da shugaban ƙasa, duk za ka ga yadda aka yi zaɓen. To ina so kowa ya je, dan bai kamata ka ringa yin abubuwa da ka ba. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa alkayisu huwa man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-maut. Hasibu anfusakum qabla an yuhasibukum Allah. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi. Duk masu zuwa suna zagin mu, duk masu zuwa suna yin surutu, hasibu anfusakum qabla an yuhasibukum Allah. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi, ko mutane a Kano su zo su yi muku hisabi. Kafin ranar kiyamar siyasa ta tsaya, ranar zaɓe, ku yi wa kanku hisabi. Ku ɗauko ƙuri'un ku gani. Da aka zo zaɓen gwamna, mun cinye kujerunmu na House of Representatives tun da kan Abdullahi Sani Rogo, babu local government ɗin da ya faɗi. Kiru Bebeji, babu local government ɗin da ya faɗi. Tudun Wada da Doguwa, nan da muka faɗi. Rano Kibiya Bunkure, nan ma sai da ya ci. Wudil Garko yadda suka ci. Suna da Takai, nan ma sai da aka ci. Gaya Albasu Ajingi, sai da aka ci. Akwai saɓani a wannan magana tawa ko babu? To da muka dawo zaɓe na biyu, sai da muka zaɓen gwamna, a zaɓen 'yan majalisar jiha, wannan gurin da muka sami irin wannan nasarar, in ka ɗauki Takai local government, zan ɗauko daga kanta. Fintin kau Rabiu ya ci. Fintin kau Kwankwaso da ni duk muka ci. Ba yadda ba mu yi ba mu ci ɗan majalisar jiha. Ba yadda ba mu yi ba. Lokacin ma jikin APC ɗin ya fara sanyi a nan, dan sun ga na ci zaɓe, 'yan majalisar tarayya ya ci zaɓe. Amma mutane suka ce kai kawo.
Saurara, kukan mun yi naku, amma mu ma fa muna da hankali da abin da muka san za mu iya yi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Muka zo muka yi kiki kaka, muka ce a tafi by election a takai, ba yadda ba mu yi ba. Me ya faru? Mun ci? Wace ce ta ci? Ka je Ajingi. A'a, tafi Ajingi tukunna. Ajingi ka je ka ga ƙuri'ar da Gali da ni da Kwankwaso muka ci zaɓe. Ka je ka ga Abba da ɗan majalisar jiha, sai da muka je muka yi repeat election tukunna. Kai su 'yan majalisar su zo su nu da shi su kalle mu, su gaya mana rawar da muka taka a kan a samu a je a yi by election ɗin mu samu waɗannan kujerun. Da muka zo Gaya, Gaya duk gasu da SSG, gasu da sanata, ga House of Rep, ga waye, ga waye, ga waye, ga waye. Kilin mu muka ci zaɓen. Amma da muka zo ɗan majalisar jiha, ba yadda ba mu yi mu ci ba, ta gagara. Muka sake sawa ma aka koma by election, mutane muna gaya musu su zo su zaɓe mu. Sun yadda sun zaɓe mu? Sun gane wannan, sun gane wannan. Ko ba haka aka yi ba? Da muka zo Wudil, da muka zo Wudil, da muka zo Wudil, inda ka san, ku saurara ku ji. Da muka zo Wudil, inda ka san a jirgin sama muka shige Wudil za mu ci, da muka zo haka akai. Da Allah a saurara, da Allah a saurara. Amma da aka zo aka zuba, sai da muka zo muka yi repeat election. Duk da repeat election din da muka yi, bambanci mu bai ƙuri'a 1,500 ba. 900. Da muka zo Garko, Garko kaman wasa. Amma sai da muka sake komawa muka je muka yi repeat election. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Ba a yi repeat election a Kibiya ba? Ba a yi repeat election a Rano ba? Ba a yi repeat election a Bunkure ba? Kusan local government 10. Wayannan ƙananan hukumomin namu gaba ɗaya, Albasu da Sumaila muka tsallake. Ita kanta Albasun, a je a tambaya ya aka yi muka tsallake. Sumaila local government, dama mu lead ɗinmu is clear. Wancan shekarar da 8,000 Zubairu yana APC ya hau PDP. A wannan shekarar da 8,000 da wani abu ya hau APC. Ganduje a wancan shekarar 2019 da 10,000 ya hau Abba Kabir Yusuf. Wannan shekarar da 10,000 Abba Kabir ya hau Gawuna. A saurara, wannan harka, wannan harka, mun yadda da wannan harka, da lahirarmu da duniyarmu a cikin wannan harkar take. Ba ma yaudarar kanmu. Ɗauki Tudun Wada da Doguwa. Kowa ya tashi sai ya ce an ƙwace zaɓe a Tudun Wada, Alhassan ya ƙwace zaɓe a Tudun Wada, Alhassan ya ƙwace zaɓe a Doguwa, Alhassan ya yi kaza, ƙarya ne. 'Yan APC ina so su saurare mu su ji. 'Yan PDP ko kuma 'yan mu da muka yi NNPP su saurare mu su ji topography yadda zaɓe ya kasance. Kafin ka je kana yin magana, wallahi ba na son buɗe bakina na yi magana akan zaɓen 2023. Wallahi ba na so. Ina so inda wanda yake daga mazaɓin Hayi, ko bari mu ɗauki Burin-Burin. Alhassan Ado ya hau soja da ƙuri'a kusan 800 da wani abu, 800. Amma a zaɓe na wa'annan mutanen the same, ni kuma na hau Kabiru da kusan ƙuri'a 900. Zaɓe ne na rana guda fa. So kake yi ka ce mutanen nan wai ba su da wayo da hankali ne da suka san wannan wane ne, wannan wane ne? Ka je ka duba, a saurara, a Tudun Wada, a Tudun Wada, a Tudun Wada Alhassan Ado ya hau jam'iyyar mu. A Tudun Wada, ina so ku saurara, a Doguwa Alhassan Ado ya hau jam'iyyar mu da wajen 6,000. Da wajen 6,000 ya hau mu. Amma tamu tun ana yi na gaya masa, na ce Alhassan ƙarya kake yi ba, sai dai mu yi kare jini biri jini ni da kai ba. Bilaya kiyayi mai zamani. Bai kada ni da 1,000 ba.
Saboda haka idan ka duba za ka ga cewa mutum 4,000 da wani abu da suke Doguwa, kana zaton ba su da wayo, to suna da wayo. Wanda suke zagin mutane a gidan rediyo ya kamata su je su ɗauki ƙididdigar zaɓe yanda aka yi shi, mazaɓa 171, su kalla su gani su ga ƙuri'ar wane da ƙuri'ar wane da ƙuri'ar wane. Shine ake cewa political analysis. Ba wai ka je kana ta yin zage-zage ba. A wancan zaɓen da aka yi na 2019, jam'iyyar mu ta APC, wadda muna haɗe da suka bira al'asan, muna haɗe duk baki ɗayan mu da Sa'ad Mumini da kowa da kowa, Kano ta Kudu ita ce ta taimaki Ganduje da ƙuri'a dubu kusan 60 da wani abu. Amma da aka zo wannan karan, mu ne muka kada APC ɗin da ƙuri'a 50,000 da wani abu. Kaga kenan sai da muka nemo wa NNPP ƙarin ƙuri'a sama da 100,000 da wani abu. Haɗuwa muka yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, muka zo muka yi aiki, ba wanda aka ce bai yi aiki ba. Saboda haka idan kun ji mutum yana zagi, mu wannan harkar za mu shiga aljanna ne da ita, wannan harkar za mu tsira a duniya ne da ita. Saboda haka ba wasa a cikinta. Wanda duk suke surutu da zage-zage suke maganganu, wallahi ba su san yadda aka yi zaɓen 2023 ba. Inda sun sani ba za su zo suna wannan zage-zagen ba. Ko kuma an zo ana magana waya Sumaila. To mu da wanda ma za mu mayar martani? Alhaji, shekara 20 muna bugawa muna kai ku ƙasa, har zuwa yanzu yanzu ne za ka tsorata mu? Zaɓe shida. Saboda haka ina kira ga dukkanin mutanenmu, musamman masu shiga rediyo da 'yan social media, mu a cikin wannan harkar abin da ya fi damun nauyi da muka ɗauka na mutane gab da aka yi mana.